Ariful Ali. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب. أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي محيما. أبيت بليلة صارنا منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما. أساجل فيه الورق ليل وجيرتي نيام وجفني كالمذانب مغرما. أنظم در اللفظ في ذكر وصفه وأحسن بوصف البدر درا منلزما. محمد مفتاح الفتوحة سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما. به نال كل الأنبياء منالهم به زينة الحضارات وقر وعظما. رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومؤذما. فنشأته كنزية الحق وحده لذاك أتانا قاسما ومقسما. فأعين جميع الرسل عي محمد فمنه إليه كل شان معمما. مواهب رب العرش طه محمد ورحمته وهو الرحيم فأكرما. بشير نذير مقصد وهو قاسم جواد كريم باسط الكف منئما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم yan uwa musulmi. Allah ya sake dawo da mu wannan wuri don fuskantar watan Ramadana, watan da Allah ya saukar mana da Qur'ani a cikinsa, wanda kullum shekara in ta kewayo sai Allah ya sake tambaya mu, shin kun ji daɗin abin da na yi muku? Ban yi ku dabbobi ko itatuwa ko waɗansu halitta ba, sai na yi ku ‘yan adam masu karama, sannan na zaɓe ku, na Na zaɓe ku a cikin sauran ‘yan adam, musulmi kenan. Na mai da ku masu ganawa da ni kullum sau biyar a fadata, almusalli yunaji rabbahu. Na mai da ku wakilai na cikin ciyar da bayina, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Na mai da ku masu kama da mala'iku da rana, masu kama da annabawa da daddare a cikin watan Ramadana. Wannan darajoji da na ba kun ji daɗi? Kuka ce mun ji daɗi. Ai na ce muku dama in na muku ni'ima ku yi godiya. Fashkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Saboda haka ga watan da na saukar da Qur'ani da ya shiryar da ku, ya kai ku wannan matsayi, ya sake dawowa. Ku sake mini godiya, ku maimaita mini godiya. Godiyar yadda za ta zama, Qur'ani mala'ika ne ya kawo shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fassara shi. To da rana ku yi kama da mala'ikan da ya kawo Qur'ani, ba za ku ci abinci ba, ba za ku sha ruwa ba, ba za ku kwana da iyalanku da rana ba. Duk abin da mala'iku ba sa yi ba za ku yi ba, sai dai wanda ba za ku iya ba. Mala'iku ba sa zuwa bayan gida, ba sa zuwa fitsari, ba sa bacci. To ba za a ɗora mana wannan ba da yake ba za mu iya ba. Muna iya hana kanmu cin abinci da shan ruwa da zuwa wajen iyalanmu, amma ba za mu yi hana kanmu yin bayan gida ko fitsari ko bacci ba. Allah bai ɗora mana ba. Da rana mai kama da mala'ika, da dare mai kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawan sallan nan. Saboda haka muke yin asham, ake yin tahajjudi, saboda ai kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare wanda ya fassara Qur'ani har watan ya ƙare. To ga watan nan ya sake dawowa, Allah ya sake dawowa da mu da ranmu, ga watan mu fuskance shi. Abin da ya wajaba gare mu, ya jama'a musulmi, mu wanke zuciyoyinmu, mu wanke zuciyoyinmu don mu karɓi alherin Allah. Kuna ganin masu girki ko mata ko kuku suka wanke kwanukan da za a zuba abinci kafin abinci ya nuna, saboda kada a zuba abincin cikin kwano mai datti, abincin ya lalace, ya gurɓace saboda an sa cikin datti. To ga alheri ne na zuwa mana daga Allah, wanke zuciyoyinmu mu karɓi wannan alheri. Bayan nan, ya jama'a musulmi, duniya ta sa mu a gaban mu musulmi, ta sa mu a gaban mu musulmi, tana yaƙan mu duniya gaba ɗaya. Saboda haka ba mu da kowa sai Allah, kuma fuskanci Allah ɗin, shine mai ƙarfi, shine mai iko, shine zai mana maganin kowane mutumin da yake da'awan iko. Kuna ganin abin da ya faru a Afirka ta Tsakiya, cewa a kashe musulmi kawai. Yanzu abin da suka kawo kenan, gashi irinsa ya shigo Najeriya. A dubi abin da yake faruwa a Najeriya, musamman a Taraba, musamman a wasu jihohi na Najeriya. Duk dai wato kiɗa kawai ake, duniya tana ce a kashe musulmi, a kashe musulmi. To musulmi ya koma ga Allah, mu koma ga Allah, mu yi ta tuba, mu yi ta istighfari, mu yi ta tuba, mu yi ta tawassuli da Annabi, mu yi ta salati, mu yi ta koma ga Allah, mu yi ta faɗin la ilaha illallah, mu koma ga Allah, mu yi ta karanta Qur'ani don Allah ya kiyaye mu, ya yaye mana wannan bala'i. Wanda suka mutu, Annabi dama ya ce kar ku damu, idan irin mu, mutanen mu in sun mutu sun koma aljanna, irin su in sun mutu sun koma wuta, ba damuwa. Saboda haka ai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya kiyaye mu sharrin makiya musulmi da musulunci. Ai ta karanta hasbunallahu 450 50, in an samu dama a ƙara, ai hasbunallahu ɗin sau uku, shi ne hasbunallahu 350 kenan. Ai ta karanta laqad ja'akum, duk inda fitinu suke Allah zai yaye. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya da duniya gaba ɗaya. Albarka Annabi, albarka wannan Alqur'ani wanda ya sauka haka a cikin watan da muka fuskanta. Ubangiji yana gaya mana, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Yace wa annaba, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku manzanni, ku ci abubuwa na halal, komi daɗinsa, saboda in dai halal ne ba zai haramta ba komi daɗinsa. Ku ci abu mai daɗi na halal, Wa amalu salihan, ku aikata aiki mai kyau don ku gode wa Allah. Wannan kuma raddi ne akan ayoyin da muka wuce, a kafirai suke cewa, wa in ata'tum basharan mislakum innakum idhan lakhasirun. Wa in dai kun yi biyayya wa annabawa, ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Mutanen da suna cin abinci da kuke cin abinci, suna shan ruwa da kuke shan ruwa, wai su ce Allah ya aiko su, kar ku yarda. Can kuma baya Ubangiji ya yi mana bayanin yadda kafirai suke gaya wa annabi, shi kuma sallallahu alaihi wasallam na ƙarshen annabawa, mali hazar rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi bil aswaq. Wani irin manzo ne wannan wanda yana cin abinci kamar mutane, yana zuwa kasuwa kamar mutane? Sannan Ubangiji ya musu raddi a wurare da yawa, ma arsalna min dukkan manzannin da muka aiko, ai suna cin abinci. To anan shi Allah yana magana da bayinsa tun bai halicci jikunansu ba, da bayan kuma ya halicci jikunansu. Ya ce nan su annaba ne ya kira su gaba ɗaya a cikin lokacin rayuwarsu, ya ku manzanni na, ku ci abinci mai halal, na halal mai daɗi, ni na aike ku kuma na halatta muku. Allah ce, wa ma ja'alna jasadan la ya'kulu ta'ama. Ai su mun rataya musu jiki, ko da yake suna da jiki na annuri irin na mala'iku, amma su mun rataya musu jiki irin na ɗan adam mai bukatan ci da sha. Yaya za su zama suna da jiki kuma za su ci abinci ba? Saboda haka Allah ke ce mana mu sani annabawa suna annabawansu, amma suna ci, suna sha, suna aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, suna cin abinci, suna shan ruwa, suna aure, suna yin bacci, suna nafila. A bi hanyar. Inni bima ta'malu alim. Allah yana cewa inni alimu, ni ina sane bima ta'maluna, abin da kuke aikatawa. Kar ku saurari abin da kafirai suke faɗa.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Anbiya ya jero annabawa, ya faɗi mu'jizozin waɗansu da addu'o'in waɗansu da halayen waɗansu. Ya ce dukkan annaba duk gaba ɗaya da muminai da suka bi su al'umma ce guda ɗaya. Haka nan ma ya koro annabawa tun daga annabi Nuhu da annabi Hudu da Annabi Salihu, sannan har zuwa Annabi Ibrahim, sannan sai ce summa arsalna rusulana tatara, sannan manzanni da muka aiko su a jere, a jere, a jere, a jere zamanin annabci. Daga baya aka aiko Musa da Haruna, daga baya aka aiko Annabi Isa na ƙarshen annabawa kamun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu duk ya kira su gaba ɗaya ce, ya ku manzanni na, ku ci abinci, ku aikata aiki mai kyau. To ya ku kuma muminai masu sauraron Qur'ani, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan. Kusan wannan annaba da aka ambata muku da mabiyansu har zuwa Annabi Muhammad da kuma mabiyansa, ko al'umma ce guda ɗaya akan addini guda ɗaya, masu shari'a mabambanta. Domin kowane annabi yana ce, "Anu'budullah ma lakum min ilahin ghairu." Ku bauta Allah, ba ku da wani Ubangiji ban da shi. Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta kowa sai Allah. Kowane annabi abin da ya kira kenan. Saboda haka addinin tauhidi, zatin addinin guda ɗaya ne, amma rigunansa daban-daban ne, ma'ana riguna shari'a. In an haifi yaro, rigar da za a sa masa yana yaro daban, rigar da za a sa masa yana matashi daban, rigar da za a sa masa ya zama saurayi daban, rigar da za a sa masa ya zama dattijo daban, amma shi ɗin ne dai, shi ɗin ne dai.
Saboda haka shari'o'i suka zama daban-daban. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ko waɗanne mutane aka yi musu shari'ar su daban da hanyoyin ibada su daban, amma addinin da ɗaya ne na Allah Ubangiji ɗaya. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaquni. Ni ne ubangijin gaba ɗaya, tun daga Adam har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'umma ɗaya ce. Ni kuma ni ne ake bautawa, ni ne Ubangijinku, fattaquni, ku ji tsorona. A nan an ce wa ana rabbukum fattaquni saboda surar farkonta qad aflahal mu'minuna, ana magana kenan da mu'minai, allazina fi salatihim khashi'una har zuwa allazina yarisuna firdausa. To su waɗannan abin da ake nema wurin su tsoron Allah, ba bin Allah ba. Bin Allah sun riga sun bi Allah tunda suka zama mu'minai, sun haura. Can kuma suratul anbiya'i, surar ta fara ne da iktaraba linnasi, linnasi mutane, mutane su nasu ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum ne. Saboda haka cewa ana rabbukum fa'buduni al-anbiya'i, saboda ana magana da ayyuhan nasu ne. Nan kuma ana magana da mu'minai ne, wa ana rabbukum fattaquni, ku ji tsoro na. Ya ayyuhan nasu taqullaha, can kuma ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Taqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sannan su al'ummatai an ce su bauta Allah guda ɗaya, addini ne guda ɗaya. Walau sha Allah laja'alakum ummatan wahida. Addini ne guda ɗaya wanda ake bauta Allah guda ɗaya. Amma abin mamaki, abin haushi, fataqatta'u, mabiyan annabawa sai suka yayyanke al'amarin addinin zuburan, kashi-kashi, jama'a jama'a, masu ra'ayi daban-daban suka rarraba addinin daban-daban. Wannan shi ne aka hana raba addini daban-daban, amma rabawa daban-daban, kamar yadda hadisi ya zo cewa iftaraqatil yahudu ila 71 firqa, wa iftaraqatin nasara ila 72 firqa, wa sataftariqu ummati ila 73 firqa. Wato Yahudu sun raba addinin su kashi 71 kamun bayyanan Annabi Musa, kamun bayyanan Annabi Isa, su mutanen Annabi Musa kenan. Su kuma mutanen Injila sun raba addinin su kashi 72 kamun bayyanan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka rarraba addinin su iri-iri, a cikin Yahudancin kashi-kashi, a cikin Nasarancin kashi-kashi. Littattafai ma kowaɗanne suna da linjilansu daban-daban. Wani mutum yana cewa yana so a nuna masa littafin da Annabi Isa ya zo da shi. Aka kawo masa littafi, sai aka bari sunan wani. Ya ce, "A, na Annabi Isa nake nema, ba wannan ba, ba Markus ba, ba Yohana ba, ba menene ba." Aka gara duk injilolin, ba sunan Annabi Isa. Ya ce, "Na Annabi Isa nake nema na gaskiya." Saboda haka an karkasa addini kashi-kashi. Wannan kuma al'umma tamu, kamar yadda aka faɗa, za ta kasu kashi 73 ɗin. Haka ɗin ne abun son zuciya da bin shaiɗan da bin duniya ya sa an karkasa addini daban-daban. Wannan fa mazhabobi baya cikin waɗanda aka zarga, ɗariƙoƙin waliyai ba sa cikin abin da aka zarga. A'a, su khawarij waɗanda suke ƙin wasu sahabbai, da Shi'a waɗanda suke ƙin wasu sahabbai, irinsu da aka yi kashi-kashi ɗin. Amma mazhabobi su gaba ɗaya an yarda da su, ɗariƙoƙin waliyai gaba ɗaya an yarda da su a wurin malamai. Ko da jahilai ba su yarda ba, ba a izina da jahilai, domin jahilai suna wallafa littattafai yanzu haka na a Gabas ta Tsakiya, suna cewa masu mazhaba sun ɓadda mutane, sun karkasa addinin Annabi kashi-kashi, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, wacece wacece. To duk wannan jahilai ne wanda ba san addini ba suke ganin laifin Mazhabobin su waɗannan mazhabobi akan shari'a suke dukkan su gabaki ɗaya mazhabobi, sai dai waɗanda suka fita daga Ahlus sunna to su ne abin zargi. Amma mazhabobi na Hanafiya Ahlus sunna ne, mazhabobi na Malikiya Ahlus sunna ne, mazhabobi na Shafi'iyya Ahlus sunna ne, Hanbaliya Ahlus sunna ne. Saboda haka ba za a ce musu, saboda cewa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, da hanyoyin addini daban-daban. Saboda haka ɗariƙun waliyai su ma Ahlus sunna sun yarda da su. Har ma aka ce yana daga cikin alamar mutum ya zama ɗan bidi'a in yana sukan mazhabobi ko yana sukan ɗariƙoƙi, ya zama ɗan bidi'a a musulunce. Saboda haka mazhabobin Ahlus sunna yardaddu ne wurin Allah, wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wurin addini. Ɗariƙoƙi yardaddu ne a wurin Allah, tunda Allah ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Yana cewa, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ranar lahira za a kira ko waɗanne jagorori da jama'ansu da sunayensu. Saboda haka wannan yardaddu ne, amma fita daga kafirta musulmi irin na khawarijanci da ƙin sahabbai waɗansu irin na khawarijanci da ƙin shi'a, da yadda waɗansu shi'a suke ƙin waɗansu sahabbai maza da mata, to shine abin zargi. Wannan su ne rarraba ɗin, kamar yadda aka karanta a cikin suratul An'am. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaquni fataqatta'u bainahum zuburan kullu hizbin, kashi daban-daban, kowane kashi bima ladayhim farihuna, suna murna da abin da suke kai, suna kirari, suna ce shine gaskiya, abin da suke kai shine gaskiya, abin da wanda suke ciki ba gaskiya ba ne. To ƙaryata sauran mazhaba ba ta taɓa ƙaryata wata mazhaba ta ce kafirci ne ba, ɗariƙa ba ta taɓa ƙaryata wata ɗariƙa ta ce kafirci ne ba. A kullu hizbin bima ladayhim farihuna, to shine illa ɗin, shine mummuna. Idan kana Malikiya ka ce wanda suke wata mazhaba, mazhaba ka sun ɓata, ko kana ɗariƙa ka ce wanda ba ɗariƙa ka ya ɓata, ko baka ɗariƙa ka ce masu ɗariƙa sun ɓata, to shine mummuna.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Wa zarhum fi ghamratihim hatta hin. Allah yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri, yana ce ka ƙyale su fi ghamratihim, a cikin faɗawan cikin zurfin kafirci da zurfin jahilci, wanda suka nitse a cikin zurfin kafirci da zurfin jahilci, ka bar su har lokacin da muka zartar da hukunci a kansu, ko hukuncin kisa a Badar, ko hukuncin sa wuta a lahira, ka ƙyale su dai, ka bar mu da su har lokacin da muka saukar da hukunci a kansu.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. Wai suna zaton abin da muka ba su a duniya na yawan dukiya da yawan ‘ya'ya da sarauta, wato suna kafirci, amma duk da haka muna ba su dukiya da ‘ya'ya da mulki, suna tsammanin mun yarda da su ne yasa muke ba su wannan. A'a, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana baiwa mulki wanda yake so, yana baiwa wanda baya so. Allah yana ba dukiya wanda yake so, yana ba dukiya wanda baya so. Domin Annabi Ibrahim na dukiya da yawa, shanunsa sun fi 1000, masu kiwonsu da karnukansu ma zinari ake rataya wa karnukan don dukiya. Gashi na shine shugaban annaba bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi Annabi Ibrahim. Saboda haka samun dukiya ba wani laifi ba ne. A'a, ni'mal malu salihu fi yadi rajuli salih, madalla dukiya mai kyau a hannun namiji mai kyau. Sannan kuma Allah ya bai wa su Ƙaruna dukiya, amma suna cikin fushin Allah. Saboda haka don Allah ya ba mutum mulki ko ya ba shi dukiya ko ya ba shi ‘ya'ya, ba alamar Allah yana son sa kenan ba, sai da in yana da imani.
Idan yana da imani kan duk abin da ya samu alheri ne, in mulkin ya samu alheri ne, in dukiyar ya samu alheri ne, in yayin ya samu alheri ne, in farin jinin ya samu alheri ne. Amma in ba imani, duk abin da ya samu ba alheri ba ne, sharri ne. Kullu khairin laysa bi khairin in kana wara'ahu an-naru, kullu sharrin laysa bi sharrin in kana wara'ahu al-janna. Kowane alheri in dai bayansa wuta za a shiga to ba alheri ba ne. Kowane sharri ya samu dan adam in dai bayansa aljanna zai shiga to ba sharri ba ne. Fazaru fi ghablati wa ta'in.
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Abin da muke ba su ɗin nan na dukiya da 'ya'ya da sarauta, suna zamanin muna gaggautar da ba su alheri don muna son su. A'a, ba su sani ba ne, tunda ba imani wannan abun ba alheri ba ne.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Ga mutanen da duk abin da aka ba su a duniya, ko mulki ne, ko dukiya ce, ko ‘ya'ya ne, ba za su cuce su ba, alheri ne gare su. Ga sifofinsu nan guda huɗu. Innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Sani mutanen da saboda tsoron Allah, mushfiquna, kullum suna cikin tsoron Allah. Ɗaya kenan. Innal ladzina min khashyati rabbihim mushfiqun wallazina hum
والذين هم بربهم يؤمنون.
Su ne waɗanda suke sun yi ima
والذين هم بربهم لا يشركون.
Su ne waɗanda suke ba za su haɗa wa Allah komi ba. A nan wato shirku da yake guda uku ne, an wuce ɗaya, ana maganan biyun ne. Tunda aka ce min khashyati rabbi mushfiquna, to waɗannan mutane musulmi ne, muminai ne. Yanzu an kawo shirku a nan, ana faɗin shirkun khafiyun ne da shirkun akfa. Shirkun jaliyun shi ne wa abudullah wala tushriku bi wala, shirkun jaliyun shine ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum. Shirkun khafiyun kuma, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Fala taquma Allah ahadan, kar ku bauta kowa sai Allah shi kadai. Shirkun khafiyun kenan. Akhfa kuma wa abudullah wa la tushriku bi shay'an, kar ku hada wa Allah komi, shine shirkun akhfa. Yanzu aka waɗannan guda biyu ne aka ce ba sa hada wa Allah waɗansu ƙatti, suna hada bautan wasu ƙatti tare da Allah, ko suna bauta wa duniya, ko suna bauta wani abu na duniya. To shine aka kore a nan. Walladhina la yushriku.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون.
Wanda sun yi imani da ayoyin Allah na afaƙu da na nafsu, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Sun yi imani da Allah, sun dubi sama, sun dubi ƙasa, sun dubi gabar, sun dubi yamma, sun dubi kudu, sun dubi arewa, ba abun da suka gani sai ayoyin Allah, sun yi imani da su. Sun dubi kansu, ba abun da suka gani sai ayoyin Allah, sun yi imani da su. Kuma sun yi imani da ayoyin da Allah ya saukar wa annabawansa, wannan sun yi imani da su, kuma ba sa haɗa wa Allah komai, ba sa haɗa wa Allah kowa, ba sa haɗa wa Allah komai. Wanda zai
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم لا
raji'un.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم لا يرجعون.
Haka ba ne. Wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun
ما آتوا وقلوبهم وجلة
Waɗannan sifofi, wato suna aikata abin da suka aikata, ko suna ba da abin da suke bayarwa, tare da ayyukan da suke wa Allah na ibada, tare da abin da suke bayarwa na bayarwa na zakka da ta farilla da sadaka na taimako da ayyukan alheri, duka sun riga sun yi su, amma suna cikin jin tsoro ko sun takaita a cikin yin, ba su yi shi yadda Allah yake so ba, ko wani abu ya shiga cikin na riya ba su sani ba, ko kuma Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, ba su sani ba. Kullum suna cikin jin tsoro, tare da sun ba da farillai, suna ba da wajibai, suna ba da duk abin da Allah ya ɗora musu, amma suna ganin kaman sun takaita, suna ganin kaman Allah ba zai karɓa ba, suna jin tsoro. Ummul Mu'minin Aisha ta tambayi manzon Allah, ta ce, shin mutanen nan da suke aikata abin da suke aikatawa suna jin tsoron Allah, suke ba da abin da suke bayarwa suna jin tsoron Allah, su ne masu shan giya da masu zina da masu sabon Allah? Annabi ce, a'a, ba haka ba ne, yar siddiqi. Haka take masa kirari, yar siddiqi. Yar siddiqi, ba haka ba ne. Mutane ne waɗanda suna ba da farillai da nafilfili, suna ba da ayyuka na ibada, amma duk da haka suna jin tsoron Allah, suna ganin kamar sun takaita, suna ganin kamar Allah ba zai karɓa ba, suna cikin jin tsoron Allah. Su ne waɗannan, ba waɗancan ba.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Ulaika, waɗannan masu wannan halaye guda huɗu, yusari'una fil khairati, lokacin da Allah yake kiran bayansa, sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa neman gafarar Ubangijinku, sun yi gaggawa din. Yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Kuma da Allah ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, sun yi rige-rige, ku yi rige-rige zuwa ga Allah Ubangijinku, sun yi rige-rige din har ma sun riga mutane sun kai gaba. Domin as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, da aka ce ai rige-rige, wanda suka riga mutane suka ci ƙwallo suka kai inda ake neman su, to su ne Allah ke jawo su su zama muqarrabai a cikin wannan al'umma, kamar Abubakar kenan da Umaru da Usmanu da sauran guda shida da sauran sahabbai tare da martabobinsu. Su ne as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Allah ya riga ya gabatar da su, sun yi rige-rige, sun riga sun ci ƙwallo. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Su kam irin waɗannan mutane, ko mun ba su mulki kamar yadda muka ba Abubakar da Umaru da Usman da Aliyu din, muka ba su mulki, muka ba su dukiya, su Abdurrahman ibn Aufin, wato wannan alheri ne gare su, ba zai cuce su. Muka ba su ƴaƴa kamar su Anas, ba zai cuce su ba. Su kam alheri ne aka fara ba su, wato wa atayna ajrahum fid dunya, wa atayna ajrahum fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. An ba su muqaddima, wato somin taɓi aka ba su na duniya kamun a je lahira a ba su mai yawa.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
لا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa da aka yi rige-rige ɗin, aka ruga a guje ana gaggawa, wanda waɗansu suka riga shi bai tafi tare da su ba, kar ya damu ya ce ya taƙaita. Wanda suka, Allah ba zai ɗora mutum ba fiye da abin da yake iyawa. Kowane mutum gwargwadon ikonsa ake masa magana. Wanda ba da iko ya sallah a tsaye, ya zauna ya yi sallah a zaune. In ba da iko ya kai goshinsa ƙasa, ya yi nuni. In ba da iko ya yi sallah a kwance, inda ya ba da wajibinsa akan yadda halinsa yake, ba za a zarge shi ba. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Yanzu kamar wanda ba ya da dukiya, a lahira ba za a tambaye shi don me baka fidda zakka ba, don me baka je haji ba. Allah bai ba shi hali ba, saboda haka bai dora masa wannan ba. Kowace rai abin da take da iko Ake nema a wurinta. Mu yanzu da muka zo bayan sahabbai, ba mu da iko mu kai matsayin sahabbai, sun riga mu. To Allah ba zai zarge mu cewa me yasa ba ku zama kamar sahabbai ba. A ai sun riga mu, kuma Allah ya ɗauke mana cewa da muka yi baya din ba mu muka kai kanmu baya ba, haka ikon Allah ya yi, kuma da haka za a yi mana magana. Ba za a yi magana a ce don me mu kai kamar su Abubakar da Umar da Usman ba. Waladaina kitabu, ga littafi nan a gare mu, Alqur'ani kenan ko Lauhul Mahfuz, yantiqu bil haqqi, yana gaya mu gaskiya, ku saurara, ku ji, ku bi. Alqur'ani yana yin magana daga Allah, yana gaya mana mu saurara, mu ji, mu bi. A ji Alqur'ani, a fahimce shi, a yi aiki da shi. Yana maganan gaskiya, babu wani ƙaulani ko khilafun. A'a, duk maganar da Qur'ani ya faɗa gaskiya ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Kowace magana Qur'ani ya faɗa gaskiya ne, kowane hukunci Qur'ani ya zartar adalci ne. Saboda haka, waladaina kitabun yantiqu bil haqqi wa hum la yuzlamuna. Mutane ba za a zalunce su ba, ba za su aikata aiki mai kyau a ɓoye shi a hana musu ladansa ba, ko ba za a rubuta musu mugun aikin da ba su aikata ba. A'a, inna Allah la yuzlimu misqala zarra wa in taku hasanatun yudha'ifha. Allah ba zai zalunci ɗan adam ko kaɗan ba. A in ma aikin mai kyau ne, ninninkawa zai yi, guda ɗaya ya zama 10, sannan ya zama 700, har ya zama ba lissafi. Saboda haka, la nukallifu, waladaina kitabun yantiqu bil haqqi wa hum la yuzlamuna.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. A'a, zuciyoyinsu ne suke cikin nitsewa a cikin ɓata da jahilci da kafirci. Walahum a'malun min duni zalika, suna aikata wani aiki wanda ba irin aikin muminai ba. Wannan kenan. A'a, suna aikata wani aiki mummuna wanda ba mu faɗa muku ba ma, bayan wanda muka faɗa muku na ƙaryata annaba. Akwai aiki da suke aikatawa a ɓoye mummuna wanda ba mu faɗa muku ba. Muka haɗa wannan da wancan, muka kama su da shi, muka saka musu da kafirci. Wa hum laha amilun, suna aikata su.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'arun. Suna cikin ɗimuwa, suna cikin nitsewa cikin ɓata da kafirci da jahilci, har lokacin da muka kama manyansu. Domin dukkan sharri da ake yi a duniya na kafirci, mutum biyu su ne jagorori cikin sharrin, da masu sarauta da masu dukiya. Saboda haka ne masu ne za su yi ƙara a lahira, suna ce, "Ma aghna anni maliya, ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya." Da an kama shi, an ɗaure shi da sasari, yana ihu ana kai shi wuta, ya ce, "Dukiyata ta tafi a banza, ba ta amfane ni ba, mulki na ya tafi a banza, bai amfane ni ba." Allah ce, "Khuzuhu faghullu, kama shi, ku ɗaure shi." Saboda haka, hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi, har lokacin ƙyale su, har lokacin da muka kama yan gata cikin su wanda suke jin gata wajen sarauta ko gata wajen dukiya, muka kama su da azaba, idza hum yaj'aruna, lokacin da suke ƙaraji, suna kuka, suna ƙaraji. To a lokacin ne za su san dukiyarsu ba ta amfane su ba, mulkinsu bai amfane su ba. Sauran waɗa kuma mabiyan waɗannan ne. Duk harakakku mabiya masu sarauta ne da mabiya masu dukiya. Su masu sarakunan in suka zama batattu, su ne jagororin batattu.
Masu dukiya in su zama batattu, su ne jagororin batattu sauran talakawa. Hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'aruna, sai ka ji suna ƙaraji, suna ƙara in azaba ta kama su.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
La taj'aru al-yawma innakum minna la tunsarun. A ba tsayawa za ku yi ta ƙaraji ba, ƙarajin ku zai tafi a banza. Innakum minna la tunsaruna, ba za ku samu mai taimaka muku daga gare mu ba. Za ku yi ta ihu, ihu ku ya tafi a banza. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya, sai a ce khuzuhu fa ghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku. Ƙarajin ku ba zai muku amfani ba, don ba za mu ba ku taimako daga gare mu ba.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. Don me kuke ƙaraji? Ai an kawo muku ayoyi, an faɗa muku gaskiya, an karanta muku ayoyi, an faɗa muku gaskiya. Fa kuntum, sai kuka zama tankisuna ala aqabikum, kuna yin baya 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 don kar ku ji Qur'anin balle ku yi aiki da shi, kuna yin baya baya. Mustakbirina bihi samiran tuhjurun.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Wannan ana magana da kafiran Makka ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Qur'ani yana magana da kowa ne wanda yake da rai, wanda ya mutu an riga an gama da shi. Ainihin su mutanen Makka suna alfahari cewa su mutanen harami ne, ba abin da zai same su, ba abin da zai same su, mutanen harami ne, masu daraja ne, suna girman kai da zamowansu mutanen harami masu daraja. Amma ko abin mamaki, ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Abun mamaki, Allah ya ajiye ku a haraminsa, ya mai da ku dangin annabinsa, ya saukar da Ƙur'aninsa da irin harshenku na Larabawa, ya aiko mutumin da babu kamarsa cikin halitta a cikin danginku Larabawa, amma duk ku kafircewa Allah bayan waɗannan samu waɗannan ni'imomi duka. Mustakbirina bihi samiran tuhjuruna, kuna hira da daddare a harami, amma hirar naku duka na sukan Qur'ani ne da annabi. Kuna faɗin miyagun maganganu, tuhjuruna, kuna faɗin maganar banza a cikin hiranku, kuna sukan Alqur'ani, kuna sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuna ce Alqur'ani shi'irun ne, waƙa ne, sihirun, ay sihiri ne, annabi mai sihiri ne, kuna dangana masa abubuwan da yana nesa da su, baya kusa da su.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
أولم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. أولم يدبروا القول، shi Alƙur'anin nan ba za su sa hankali ba ne su kula da shi, su lura da shi, dukkan abin da ya faɗa gaskiya ne, duk abin da ya hukunta gaskiya ne, adalci ne, su saurari maganan mana. Ai maganan ba ta kama da waƙa, maganan ba ta kama da sihiri, maganan ba ta kama da bokanci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne a wani gari, garin da ba malamai, ba littattafai, ba ilimi, bai taɓa zuwa neman karatu ƙasar waje wajen wani malami ba. Wani baƙon malami bai taɓa zuwa wurinsa ba ya koya masa ilimi, har ya kai shekara 40. Sai muka ji yana ambaton cewa ya aka yi aka yi sama, ya aka yi aka yi ƙasa, ya aka yi aka yi abin da yake tsakaninsu. Kul innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna andadan zalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Thumma istawa ila as-sama'i dukhan faqala laha wal ardi. Ya faɗi dukkan yadda Allah ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Ya gama, ya koma yana faɗin yadda ake ƙera jinjiri a cikin uwarsa. Ya gama, Yana faɗin annabawan, annabin da aka fara aikowa Annabi Adam kenan, da yadda aka halicce shi, da yadda ya shiga aljanna, da yadda aka fitar da shi daga aljanna, da yadda aka yi ya yi ta haihuwa da matarsa, da yadda aka yi ta aiko annabawa, aka yi wannan kowane annabi, annabi wani ya shekara kaza, Annabi Nuhu shekara 50,000 yana wazi, annabi wani kaza. Shi wannan mutum mai wannan magana, kun taɓa jin magana irin wannan magana in ba magana daga Allah ba? Ai wannan mutum duk abin da yake faɗi gaskiya ne, daga Allah yake magana. Am ya am awalam yadabbaru qawla am ja'ahum ma lam yati abahum al-awwalin. Ko kuma ba su ga abin da bai zo wa iyayensu da kakanninsu ba ya zo musu, shine Alqur'ani, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Ko ko manzon nasu ne ba su san shi ba? Am lam ya'rifu rasulahum wa hum lahu munkirun. Ko Annabi Muhammadu ba su san shi ba ne? A nan garin fa ya tashi tun yana ƙarami har ya zama saurayi, har ya zama yadda ya zama. Kun taɓa ji ya yi ƙarya? Kun taɓa ji ya yi yaudara? Kun taɓa ji ya yi wani abin asha? Har ma kuna kiransa Muhammadu Amin, amintacce, duk garin nan ba kamar Muhammadu, mai alkawari, duk garin nan ba kamar Muhammadu. Ku ke faɗan haka fa. To ba ku san shi ba ne? Ai kun san shi. To tun da baya mutane ƙarya, baya mutane ha'inci, baya mutane yaudara, ta yaya zai wa Allah ƙarya? Allah bai aiko shi wace Allah ya aiko shi. Duk sha'aninsa gaskiya ne. Am lam ya'rifu rasulahu, shin ba san wannan annabin nasu ba ne, manzon su? Wa hum lahu munkirun, suke masa inkari bayan sun san shi.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Ko duk da haka, mutumin da ya fi kowa hankali a Makka, kun shaida da haka, ya fi kowa amana, ya fi kowa kiyaye alkawari, ya fi kowa aikata aikin alheri, ya fi kowa tausayi, amma ku ce wai abin da yake faɗan na hauka ne? Haka hauka yake? Hauka yake ba da labarin sama da ƙasa da yadda Allah ya komai da komai, har yadda ake ƙera jinjiri a cikin uwa. Mai hauka ne zai faɗi irin wannan magana? Ai ku da kanku kun ce Muhammadu ya fi kowa hankali a garin nan. Ya yau do ya kawo ku magana daga Allah ku ce yana da aljannu? Subhanallah. Bal ja'ahum bil haqqi, ba haka ba ne. Abin da yasa ake wannan maganganun banza duka na su ga Alqur'ani da addini da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an zo musu ne da gaskiya, su ko ba sa son gaskiya. Wanda baya son gaskiya, in ka kawo masa gaskiya, to sai ya nemi hanyar da zai iya ɓata gaskiyar, ya wautar da mutane don kar a bi gaskiya.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
بل أتيناهم بالحق ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم بذكرهم وهم عن ذكرهم معرضون. Wato, ولو اتبع الحق أهواءهم، الحق من أسمائه تعالى. Haqqu sunan Allah ne da farko, domin an ɗauki ha ƙarami na hayyu aka haɗa da ƙaunakai na ƙayyumu, aka haɗa su aka mai da su suna ɗaya, haqqu. To haqqu ɗin nan sunan Allah ne, zalika wa anna Allahu huwal haqqu. Allah shi kaɗai ne gaskiya, kuma ya aiko annabin gaskiya, ya aiko addinin gaskiya, ya aiko alƙur'anin gaskiya. To duk magana ko aikin da ya saba da abin da annabi ya ce, to ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wala witta ba na ƙwawawo da gaskiya alƙur'ani ko gaskiya Allah ya bi son zuciyarsu, ya tabbatar da ƙarerayensu cewa dodanni gaskiya ne, Allah yana da ‘ya'ya gaskiya ne, auzu billahi, in an mutu ba za a tashi ba gaskiya ne, To ai da zalunci ya yi yawa, da ƙasa ta rushe, inda kowane mai ƙarfi zai halakar da wanda ya fi ƙarfi kenan. Da yadda aka ce musu ku yi suka ƙi yi, da duk halitta take da ayan an halaka. Allah ya ce su musulunta, sun ƙi musulunta, to da duk tsarin mulki haka yake. Misali yanzu ginin nan da muke ƙarƙashin sa, Allah ne ce ya tsaya inda yake kar ya faɗo. In ya ce na ki zan faɗa fa, in ya faɗa akan mu ba lafiya. Da teku ya ce ya gaji da zama, shi a bashi ya tafi ran gadi. In teku ya taso sai ya rufe garuruka gaba ɗaya, bayan an ce masa ya dakata. Haka kuma duwatsu an ce musu dakata, in suka ce su ba za su dakata ba, za su tafi ran gadi, sai su riƙa zuwa na kakkashe mutane, suna kakkashe garuruka. Da tsarin kayi na yi, ka bari na bari shine musulunci. Da ba a yi haka ba, wato kamar yadda dokar sojoji yake, wato obey before complain. In an ce kai kawai kai. Da an saba wannan babu zaman lafiya, ko a cikin soja, ko a cikin 'yan sanda, ko a cikin waɗannan gabar da yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa. Kowa an ce ya tsaya inda ya tsaya, ya ce ba zan tsaya ba, zai faɗi. To kaga ba zaman lafiya kenan, da duniya sai ta rikice, ba duniya kenan, ba lahira. Amma bin umarni, abin da Allah ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari, shine gaskiya, shine zaman lafiya. Wala tawala qawahum la fasadati samawati wal ardu wa fi, da sammai da ƙasai sun ɓaci, domin su yanzu sama suna nan a saman su, in sun je kai sun gaji zama a sama, za su suka mai ake a ƙasa, sai su lalace. Ƙasar kuma da teku ta ce ita ta gaji da zama, za ta tashi ta rufe sauran ƙasar, kaga da sama da ƙasa sun lalace kenan. A dole a bi umarnin Allah, a bi umarnin annabi, abin da Allah ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari, shine zaman lafiya. Amma in ba bi wannan ba zaman lafiya. La fasal zawatu fi balatainahum bi zikrin, ba haka ba ne, mun kawo musu wani abun darajarsu, abun girmansu, abun wa'azinsu, hum an zikirin mu'riduna, amma sun kau da kai, sun ƙi karɓan wannan daraja da muka ba su, da wannan tunani, da wannan wa'azi da muka ba su. Annabi Muhammadu Balarabe ne ɗan uwansu, don girmamawa muka ba shi Alƙur'ani ya sauka da harshen Larabawa. Ai wannan daraja ne gare su. Ya sauka kuma a Makka garinsu, wannan ai daraja ne gare su. Amma duk da haka ba su gode wa Allah ba, sai ku kau da kai suka yi bi.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Am tas'aluhum kharjan fa kharaju rabbihim khair wa huwa khairur raziqin. Shin ko kana tambayan su ne saboda isar da aika? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wani babban aiki, ya same mu bakin wuta, ba abin da zai hana mu fada cikin wutar sai rashin mutuwa kawai. Da ya zo ya ɗauke mu gaba ɗaya, ko bai zubar da mu a daji ba, sai da ya ga ya kai mu aljanna ya ajiye mu. To wannan alheri, duk wanda ya raba ka da sharri ya kamata ka bashi wani abu, duk wanda ya haɗa ka da alheri ya kamata ka bashi wani abu. To da ya kamata abin da annabi ya kawo mana ɗin nan, na mun nisanci wuta, na mun je aljanna, ya kamata mu bashi wani abu. Amma kowane manzo yana cewa wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. In bana tambayan ku lada saboda isar da aikan Allah wanda zai raba ku da azaba ya sa ku cikin ni'ima, ban roƙe ku ku bani lada ba, lada na yana wurin wanda ya aiko ni. Am tasalu kharjan, ko ka nemi su ba da wasu kuɗi ne suka yi nauyin, suka zama musqaluna, kuɗin ya musu nauyi, kiza suka kin karɓan aikanka. Fa kharaju rabbi khair, abin da Allah Ubangijinka zai baka ya fi abin da wani zai baka. Nan malamai sun ce ashe tun da aka ambaci lada wajen isar da aika, a ce ya halatta masu wa'azi a ba su lada, ko waɗansu ma suka ce bai kamata malamai masu wa'azi su zama an ba su albashi saboda wa'azi ba. Aka ce ai an yarda, tunda aka ce wa ma tsarkwale min ajrin in ajrin illa ala rabbil alamin, ashe ladan yana nan kenan na Allah da na mutane. Saboda haka mai wa'azi in an ba shi hadiya, an ba shi kyauta, ya halatta ya karɓa, amma ba zai yanka wa mutane zan muku wa'azi zan kun biya kaza ba.
Bi khair huwa, shi Allah shine khairur raziqina, shine fiyayyen masu bayarwa. Inda da waɗansu ba dai ma ba waɗansu masu bayarwa sai shi kadai. In Sayyidina Umar yana cewa in ata Allahu ata Umar, wa in ata Allahu ata Umar, wa in mana Allahu mana Umar. In kaga Umar ya ba da wani abu, to Allah ne ya bayar. In kaga Umar bai ba da wani abu ba, Allah ne ya hana. Wa kharaju bi khair wa huwa khairur raziqin.
Alhamdulillah.
Ya kai ne? Ya kai ne? To.
Akwai sanarwa na sai. Assalamu alaikum jama'a. Akwai sanarwa a
Allah ya iyayen, Allah ya kan malaman, Allah ya saka shi wani da alheri, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kai mu sharrin duniya da lahira, Allah ya karya masu neman karya musulunci, Allah ya karya masu neman karya musulunci. Albarka na sallallahu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya taimaki masu taimakon mu. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
حرف الألف. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب. أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي محيما. أبيت بليلة صارا منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما. أساجل فيه الورق ليل وجيرتي نيام وجفني كالمذانب مغرما. أنظم در اللفظ في ذكر وصفه وأحسن بوصف البدر درا منلزما. محمد مفتاح الفتوحة سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما. به نال كل الأنبياء منالهم، به زينة الحضارات وقر وعظما. رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومؤذما. فنشأته كنزية الحق وحده، لذاك أتانا قاسما ومقسما. فآي جميع الرسل أي محمد، فمنه إليه كل شان معمما. مواهب رب العرش طه محمد، ورحمته وهو الرحيم فأكرما. بشير نذير مقصد وهو قاسم، جواد كريم باسط الكف منئما.
Assalamu alaikum. Muna cikin Suratul Muminun, sura ta 23. Za mu tashi a kan aya ta 73. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu ibn Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulanmu Sheikhul Islam Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. وإنك لتهديهم إلى صراط مستقيم. يا رسول الله, wa'annan maganganun banza da kafurai suke yi, suna cewa suna dangana wa Allah abokin tarayya cikin mulki, suna dangana masa ‘ya'ya, kamar yadda waɗansu arnan Laraba suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne amma dukansu mata ne, kamar yadda Nasara suke cewa Allah yana da ɗa, a'udhu billahi, kamar yadda suke cewa in an mutu ba a tashi. Kaji maganganun banza. Abin da ya hana ku zaman lafiya da su kenan, wai suna so ka goyi bayansu a cikin waɗannan abubuwa da suke faɗa, littafin kai goyi bayansu. Allah ce a wa law ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadat samawati wal ardu man fihin bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun. Har aka zo am tas'alum kharjan fa kharaju rabbi khair wa huwa khairur raziqin. Wa innaka kai ɗin nan latad'uhum, wallahi kana kiran mutane ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. Tun zamanin saukan wannan alqur'ani kake kiran arnan Makka zuwa hanya madaidaiciya, har lokacin da ka fuskanci duk duniya gaba ɗaya da an ce maka wa anzir ashirataka laqrabin, kai wa'azanci danginka makusata. Da abu yayyar wata sai aka ce qul ya ayyuhan nasu, a kira mutane gabaki ɗaya a ce ubudu rabbakum, ku bauta Allah Ubangijinku. To ko na kira kai da na Larabawa danginka da na duk duniya gaba ɗaya, shiryarwa ne zuwa ga hanya madaidaiciya, hanyar da za a ba Allah mahalicci haƙƙinsa, a kore masa abin da bai dace da shi ba, ba shi da abokin tarayya. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bai aihu ba, ba haife shi ba, ba shi da kini a wurin, ba shi da kowane kini a gare shi, subhanahu wa ta'ala. Su kuwa mutane ka nuna musu yadda za su zauna lafiya, kowa a bashi haƙƙinsa, babba a girmama shi, ƙarami a ji tausayinsa, malami a bashi haƙƙinsa na magajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hanya madaidaiciya. Wa innaka latadihimu ila siratin mustaqim. Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Kana kiransu ne zuwa ga hanya madaidaiciya.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati anis sirati lanakibun. Saboda a bayyana munin su ba kawo zamiri ba, sai aka wad'u zahiri mawdi'al mudmari. Kaman za a ce wa innahum, sai aka ce wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, sani waɗannan da su yi imani da tashin kiyama ba, sun ce an mutu ba a tashi ba, lanakibuna, wallahi masu bauɗewa ne an siradi gabarin hanya madaidaiciya.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Ita wannan sura ta Makka ce, Amma wannan aya da muke karantawa a Madina aka saukar da ita bayan yaƙin Badar. Wa inna ladina la yu'minuna bil akhirati walau rahimnahum, da mun tausaya musu, mun ji tausayin su, wa kashafna ma bihim min durrin, muka yaye musu dukkan damuwa, dukkan cutar da za ta cuce su, ta jiki ne ko ta hali ne ko ta yunwa ko ta yaƙi, damuwa dai kowace iri. Inda mun ji tausayinsu mun yaye musu wannan, bayan mun yaye musu ba za su sake komawa. Walau ruddu la'adu, walau ruddu la'adu, ko da an mai da su, an ba su tsoro, an horar da su, ba za su horu ba, za su dawo su maimaita laifin da suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirai suka dame shi a Makka bayan ya shekara 13 yana isar da aikan Allah. A lokacin shekarunsa sun kai 53 kenan na rayuwa, na annabci kuma shekara 53. To sai Allah ya umurce shi da ya ƙaura ya koma Madina saboda ya kafa daular musulunci, ya huta da sharrin waɗannan kafirai wanda suke hanawa mutanensa jin daɗi. Zaman dole ne sai an ɓoye waɗansu sahabbai a waɗansu gidaje ana koya musu karatu, amma in an fito fili sai bala'i, sai duka, sai jiyar da su ciwo. Amma duk da haka Ubangiji yana cike da ikonsa, annabi yana cike da darajojinsa, amma haka Allah ya ga dama. Shi Allah ba a tambayarsa dan me, la yus'alu amma yaf'alu. Da ya ƙaura ya koma Madina, da zai ƙaura sai ya yi addu'a, ya ce Allah na roƙe ka waɗannan miyagun mutane ka horar da su da irin yunwa ta shekara 7 irin shekarun Annabi Yusuf da ya ce sab'asina daban, su samu wahala na shekara 7 na yunwa.
ولقد
Kuma Allah ya karɓi addu'arsa, sai yunwa ta kama su, aka tsare ta inda ake kawo musu abinci duka aka tsare aka hana. Suka yi ta cin dabbobinsu, suka yi ta cin mushe, suka yi ta cin abubuwa, su dandaka gashi su hada da jini ya zama kaman masa suna ci saboda yunwa. To ana cikin haka bayan an yi yaƙin Badar kenan, sai Abu Sufyana shine shugaban kafirai a lokacin, sai ya je ya tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kana cewa Allah ya aiko ka ne don rahama ga talikai, ka kashe manya da takobi, ka kashe yara da yunwa, to ina rahamar da Allah ya aiko ka da ita kenan? To shi kenan sai Allah ya ce da mun ji tausayinsu muka yaye wannan bala'i, walau rahimnahum, da mun ji tausayinsu wa kashafna ma bihim min durrin, muka yaye musu wannan wahala da suke ciki suke kuka ɗin nan, walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin lalajju fi tughyanihim yabahuna. Wallahi za su sake, ba za su tuba ba, za su sake su zurfafa a cikin kafircinsu kamar da. Saboda haka wannan ayar ta sauka ne a Madina, amma aka sa ta a cikin wani domin hukuncin yadda yake. Idan an kawo aya, annabi yakan ce a sa ta cikin surar da ake ambaton abu kaza, to sai a sa ta. Wannan suratul mu'minina ko suratul mu'minuna sura ce ta Makka, amma wannan ayar ta Madina ce.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حقيقة gaskiya ne mun kama kafirai na Makka da azaba, mun kakkashe manyansu a Badar, mun kashe Abu Jahali da Utuba da Shaiba da duk manyan kafirai guda 70 muka kashe, muka ɗaure maka 70 muka baka sai yadda ka yi.
Muka karya kashin bayan kafirci, hakika mun sa musu azaba. Amma duk da haka ai ba su tuba sun rusuna ba, ba su rusuna sun yi tawali'u ba saboda jin wannan abin da muka yi musu ɗin. Akwai ma wanda ya ce shi ba zai sake gyaran gashin kansa ba, ba zai sake kwana da matarsa ba, sai an sake yin yaƙin da aka ci Muhammadu bayan Badar. Saboda rashin tubansu, rashin ja da baya, rashin yin tawali'u wa Allah wanda ya azabtar da su don ya horar da su don su horu, ba su horu ba. Wa mastakanu li rabbihim, ba su kankantar da kai wa Allah ubangijinsu ba. Wa ma yatadarrauna, ba su yi tawali'u ba.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Hatta idza fatana alaihim baban za azabin shadidin za hum fi mublisun. Suna cikin kafircinsu ba za su tuba su yi tawali'u su horu ba, sai mun buɗe musu wata ƙofa ta azaba. Ƙofar azaba ɗin ita ce yaƙin Badar a wani ƙauli, ƙofar azaba ɗin ita ce lokacin mutuwarsu a wani ƙauli, ko kuma wutan jahannama. Wata ƙofa ma'abuciyar azaba mai tsanani, izahum fihi mublisun, in sun kai wannan lokaci kam sun riga sun ɗebe tsammanin samun sauƙi ko canji.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
هو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو ɗinnan shi Allah, huwa shine ansha lakum as-sam'a, wanda ya halitta muku kunne na ji, wal absara, ya halitta muku ido abin gani, wal af'idata, da zuciyoyi wurin hankaltar kowane abu. Shi ɗan adam wata hukuma ce babba haɗaɗɗiya wanda Allah ya haɗa. Akwai inda ake kiran ɗan adam nafsu, wato nafsu irin rai wanda ake aihuwan ɗan adam da shi, wanda yake cikin jinin nan aka huto da shi, to shi ne ake kiransa nafsu. To wannan nafsu shi bai san komi ba mai kyau, bai san komi mummuna, sai abin da aka koya masa shi ne zai riƙe. Sannan sama da wannan, domin shi yasa ɗan adam yake fitowa duniya yana jin komai ran da aka haife shi, amma baya gani, sai bayan kwana 3 ya soma gani. Hankali kuma na cikin zuciya sai bayan shekaru zai zo masa. Saboda haka aka jera su haka, sam'a wa absara wa af'ida. Wannan manyan alherori an maka kunne ne kai ɗan adam don ka ji labarin Allah, ka ji labarin alheri na lahira da na duniya don ka neme shi, kuma an nuna maka yadda za ka yi ka neme shi. Kuma an maka ido don ka ga abubuwan mamaki na Allah, ka ga alheri don ka aikata shi, ka ga sharri don ka nesance shi. Sannan zuciya kuma ita ce mai hukunci, domin daga nan an wuce zuciya sai hankali, daga hankali sai rai, rai wanda yake na ɗan adam mai hankali, ba irin na dabba wanda aka haife shi da shi ɗin nan wanda yake cikin jini ba. To daga nan hankalin nan sama da shi shine rai, sama da rai kuma shine wanda abin da ke sirri tsakanin bawan Allah da Allah. Wannan ko na kafiri ne bayi da iko ya saɓi Allah. Amma rai idan na kafiri ne, hankali in an kira shi, an kira shi ƙasa, sai ya hankali idan an kira shi ƙasa, shi ainihin kunne idan ya yi labari daga Allah, kai mun ji labari, sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi, kunne ya ji wannan sai ya faɗa wa ƙwaƙwalwa, Ƙwaƙwalwa sai ta aika da wannan labari zuwa zuciya. Ido kuma sai ya dubi ikon Allah, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, ta ko ina ya ga ikon Allah, sama da ƙasa, kudu da arewa, gabar da yamma. Ido yana ganin ikon Allah. Shi ma sai ce kai, abunda kunne ya ji ɗin nan na Qur'ani nan, ni na gani da ido na, abun mamakin Allah da ikon Allah. Sai su aika wa kwanya, kwanya ta aika wa zuciya ga labarin da aka ji fa. Zuciya sai ta ce to bari mu duba, sai ta aika wajen nafsu ɗin nan, wato rai ɗin nan na dabba. Rai ɗin nan na dabba shi ko sai ce ai gara mu je hukuma. Hukumar ƙasa ake samunta, inda shaidan shine shugaban fatawa a wurin. An kawo maganganun ga ƙur'ani na gaskiya mai shiryarwa, ga kuma ayoyin Allah ido ya gani ya faɗa. To in an taru, an riga an ja hankali ya dawo, an ɗaure shi wajen zuciya, annafsu ya yi laifi, me yasa ya kawo waɗannan irin labarai? To shaidan sai ya ce musu, tun da kuke ƙaryan da wannan kunne ya faɗa kun taɓa jinsa wurin iyaye da kakanu? Ai ba a taɓa ji ba. Ƙaryan da ido ya ce ya gano ɗin nan, ko kun taɓa gani wajen iyaye da kakanu? Ai ba a taɓa gani ba. To lalle an ɗaure shi hankalin kar ya sa ya komawa, balle ya ji mana irin waɗannan labarai. Su dabbobi kan ba bayin Allah ba ne? Kun taɓa ganin suna sallah? Su dabbobi ba bayin Allah ba ne? Kun taɓa ganin suna ɗaura aure? To ba haka abin yake. So sai shedan ne zai ba da hukunci, yake ba da fatawa, sai a ɗaure hankali. Idan an yi haka, dama abin da ake so in an haifi ɗan adam da farko zai fito ne yana kama da wata dabba biri, ba abin da dabban nan ta sani sai ɓanna. Har ya kai har ya soma rarrafe, rana ta sai a aske kan nan a sa masa sunan mutane, ba biri ba ne, sunansa Ahmad ko Muhammad ko Mahmud ko Abdullahi ko Abdurrahman ko Adam, ba biri ba ne. Rana ya ce an mai da shi mutum. To yana nan yana ana riƙe da shi har ya soma rarrafe. Da ya soma rarrafe sai halin birin nan ya dawo masa na ɓanna, kifar da wannan, zubar da wannan, haɗa wannan da wancan, ɓanna dai. Har ya soma tafiya, har ya kai shekara 7, banda ɓanna ba abin da yake sha'awa, domin a lokacin biri ne cikakke. Yana ƙara girma, yana ƙara iya ɓanna. To shi na annabi ya ba da shawara, duk wanda ya samu ɗa ko ya in sun kai shekara 7, to lallai ya koya musu sallah. To ka in an koyi sallah ana shekara 7 ɗin nan, ba maganan biri ake yi ba, mutum ma ba ordinary ba, mutum ne mai zuwa fadan Allah yana ganawa da Allah. To daga nan da ba cire halin birin nan an sa halin ɗan adam mutumin kirki mai sallah ba, 7 na gaba kare zai zama, domin kare baya rabuwa da mutum. Duk inda ka ji kare yana wowowo, to in ka je wurin zaka tar da mutum. Kare zai zama mai halin kare? Wai halin kare yawon banza, yawon sata, rena manya, ƙin baƙi, shine halinsa. To in ya haɗa wannan hali, aka wanke wannan hali na kare yadda aka wanke na biri, a koya masa karatu, yana da shekara 14 kenan. An koya masa karatu, ya haddace Qur'ani, watakila ya soma tafsiri, watakila shekara 14, tunda yake muna da su, kowa ma ya ga irin su shekara 14 din. To da ba a cire masa halin biri an sa masa halin ɗan adam mai sallah ba, to a gaba halin kare in ya zo ba a cire shi ba, to halin jaki ne zai biyo baya. Mai halin jaki? Ai gara kare da jaki. Kare ya san mai shi, kare ya san gidansu, kare zai kwana ma bai yi bacci ba don gadin dukiyar mai shi ko mai shi din. Amma shi jaki bai san mai shi ba, bai san gidansu ba, bai san komi ba sai rashin mutunci. Ya fito da zakarinsa a gaban jama'a baya da kunya, ya kwanta da matarsa a gaban jama'a baya da kunya. Idan ya gama sai je wanka da toka. Idan wani ya matso kusa da shi ta gaba ya cije shi, in ta baya ne ya harbe shi. To dukkan sharrukan duniya da suke faruwa, amma in an cire wannan hali na jaki yadda aka cire na biri da na kare, me za a sa masa a lokacin?
Ya zama jagora a duniya. Akwai malamai da yawa wanda suka zama manya-manyan malamai shekararsu 21, wato bakwai sau uku kenan. To da an yi wannan hanya, to duk wancan sharri da bai samu ba, a kama hankali a ɗaure shi a ita jin fatawan shaidan, da duk bai faru ba. To saboda haka ne ake son mutum ya ɗauki hanyar bayin Allah, ɗariƙa kenan. In ya ɗauki wannan hanya, shine ɗariƙar da zai yi ƙoƙari ya yaƙi waɗannan mutane, a ƙwato mutumin nan da aka ɗaure, wato hankali. An yi istighfari, an yi salatin annabi, an yi la ilaha illallah. To daga nan an rabu da shaidan kenan, an sadu da annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, an koma fadan Allah. To in an kai har wazkurizma rabbika wa tabattal ilaihi tabtilan, to sai a dawo da hankali, a kwance hankalin wanda aka yi masa juyin mulki da aka ɗaure, sai a kwance shi, sai ya koma sama da zuciya shi hankalin inda yake da lokacin da ba a ɗaure shi ba. Sai fatawa ta zama fatawa da ake ji daga Allah da annabi, ba irin ta shaidan ɗin ba, don an yi yaƙi, an yi juyin mulki, an canja tsarin mulkin jikin, ya zama yanzu na Allah ba na shaidan kamar da ba. Saboda haka ake son mutum ko da yaushe ya zama yana da jagororin da za su taimaka masa zuwa ga fadan annabi, zuwa ga fadan Allah. Shi yasa ake babu istighfari, mu yi mu rabu da shaidan, mu rabu da zunubi. A ba mu salati, mu yi salati, mu tare fadan annabi sallallahu alaihi wasallama. A ba mu la ilaha illallah, mu tare fadan Allah. A lokacin an yi juyin mulki kenan, an watsar da shaidan da shaidan da duniya da son zuciya duka, an bata mulkin su, mulki ya koma na Allah. Saboda haka ake yin haka. Huwa rijal sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkuruna. Allah ya yi muku kunne don ku ji labarinsa, ku ji alheri ku bi. Ya yi muku ido don ku ga ayoyin Allah, ku gani, ku izina da su, ku aikata aiki mai kyau, ku ga alheri ku bi shi, ku aikata shi, ku ga sharri ku nesance shi. Wannan shi yasa aka yi mana kunne da ido, kuma zuciya kuma ta kiyaye abubuwan da waɗannan abubuwa su kawo. Labarin da kunne ya kawo na Alƙur'ani da labarin Allah da annabawa ya samu zama cikin zuciya. Abubuwan mamakin da ido ya gani na ikon Allah, inna Allah ala kulli shay'in qadirun, ya tabbata cikin zuciya. Shine amfanin kunne da ido da zuciya. Amma wannan alherai, Allah ce kafirai ba su gode wa Allah cikin wannan samun alherai ba, domin kunne zai ji maka labarin duniya da lahira mai amfani da mai cutarwa, don kai aikin da zai amfane ka, ka nisanci wanda zai cuce ka. Ido zai gane maka ikon Allah, ya nuna maka alheri don ka bi shi, ya nuna maka sharri don ka nisance shi. Zuciya kuma ta watsar da komai ta koma wajen Allah, a share ta bar wa Allah kayansa. Wazkuri rabbika wa tabattal ilayhi tabtila.
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Wallazi zara'akum fil ard wa ilayhi tuhsharun. Duk wannan magana da ake, shin kan wane ne ne ya halicce ku ya zuba ku a bayan ƙasa tukunna? Allah. Allah shi halicce mu ya zuba mu a bayan ƙasa, kuma ya kawo mu ne don mu bauta masa, ba don mu bauta kanmu ba, ba don bauta duniya ba, ba don bauta shaidan ba. Amma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ilayhi tusharun. Kuma bayan kun rayu kun gama, zai kashe ku, ku koma gare shi. Wanda ya aikata mai kyau ya ga mai kyau, wanda ya aikata mai muni ya ga mai muni. Allah kiyaye.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. وهو شيء Allah nan dai shine yuhyi, mai halittan rayuwa a cikin jikin ɗan adam lokaci bayan ya zama ruwan maniyi na uwa da uba kwana 40, ya zama gudan jini kwana 40, ya zama nama kwana 40. Bayan nan sai a halitta masa, a jefa masa rai irin na rayuwa. Kuma bayan ya balaga, sai a kawo masa ruhi na wahayi wanda yake Wa kazalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Wahayi in ya samu ruhi na wahayi ya shiga cikin ruhin dabba ɗin nan, to ya zama mutum. Amma an bashi da wancan ruhi na dabba ya girma da shi, sai ya zama dabba kawai, hankalinsa duka yana kan duniya, bai san lahira ba. Walau ikhtilaful laili wan nahir, wato jujjuyawan dare da rana, haskawar rana don ku nemi abinci da duhunta dare don ku kwanta ku huta, yana hannunsa. Kuma su fi juna, wannan dare ya wuce rana, rana ta wuce dare a wani lokaci, duk yana cikin ikonsa subhanahu wa ta'ala. Wa ikhtilaful layli wan nahir afala taqilun. Bai yasa ba za ku yi amfani da hankulan ku gane ba Allah nan mai ikon yin waɗannan abubuwa, ba shi da abokin tarayya, bai aihu ba, ba aife shi ba, kuma yana da ikon rayawa bayan mutuwa kamar yadda yake da ikon kawowa a cikin babu. Abin mamaki, mu da muke raye kullum muka ci abinci, gawayen abin da suka mutu ne fa aka raya muka ci. Dawa ta mutu, an tona rami an binne ta. Masara ta mutu, an tona rami an binne ta. Shinkafa ta mutu, an tona rami an binne ta. Wake ya mutu, an tona rami an binne. Sai muka ga Allah ya tsirar da su, ya fito da su, sai suka sake aihuwa kamar waɗancan da. Sai mu muka ci waɗannan abubuwan da suka sake fitowa wanda Allah ya raya din daga gawayen da suka mutu. Wanda ya ga wannan da idonsa, ai ya kamata ya tabbata Allah mai raya matattu ne. Tunda ka shuka gero ya mutu, ka shuka ya rayu. Dawa ta mutu, ka shuka ta rayu. Masara ta mutu, ka shuka, Allah ya raya ta har ta zama abincinka.
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Ina mai musulunta? Yana jin Hausa?
Yana jin Hausa kiran.
Yana jin Hausa ko? To ka daga hannunka ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ka faɗa cikin wannan larabci, ka ce ka yarda Allah shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya, shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi abin da ke tsakanin shi ne ya yi mu, shi kaɗai ne ba muke bauta, shi kaɗai ne Ubangijinmu. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam wanda muke yi. Ka ce ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Ka ce ka tabbata Annabi Isa wanda Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shekara kamar 500, shi ma bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ba shi da ɗa. Yadda aka halicci Annabi Isa a cikin Maryamu, haka aka halicce ba cikin uwarmu. Kowane mai uba ba ubansa ne ya halicce shi ba, a'a, Allah ne ya halicce a cikin uwarsa. Saboda haka yadda Allah ya halicci kowa a cikin uwarsa, haka ya halicci Isa a cikin Maryamu. Allah ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad. Ka tabbata abin da ka faɗa, ka yarda?
Ka yarda abin da ka faɗa? Do you agree with what you said? Ya ce ya yarda.
Ka yarda? Ka ce alhamdulillahi, ka zama musulmi. Abin da yake kanka yanzu, za ka yi wanka, mu koya maka sallah biyar, kullum akwai sallah biyar. In wannan wata da muka sa a gaba in ya kama, za mu yi azumi tare da kai, za a gaya masa, ya gaya maka yadda za a yi. Kuma Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya baka lafiya ka je haji. Muna yi maka kyakkyawan fata. Menene sunanka na da lokacin da ba musulmi ba?
Gideon.
Gideon. To yanzu wani suna kake so na musulmi? Ibrahim. Ma ina son Ibrahim. Mun gode wa Allah. Wannan irin wanka da za ka yi na yanzu, in ka yi aure ka kwanta da matarka yadda ake kwana da mata, dole sai ka sake irin wannan wanka sannan ka yi sallah. Mune maka murna, alhamdulillah. Bal qalu misla ma qala al-awwalun. A'a, maimakon su saurari labarin da kunne ya kawo musu na ingancin duk abin da Alkur'ani ya faɗa gaskiya ne, su saurari labarin da ido ya kawo musu, ya ga ikon Allah sama da ƙasa, kudu da arewa, gabar da yamma, gaskiya ne. Maimakon su yarda, a'a, Bal qalu misla ma qala al-awwalun, sai suka faɗi abin da kafiran da suke faɗa cewa ya bayan mutum ya mutu ya zama kashi ya zama ƙasa, kuma a ce wai za a sake tashin sa. Shine Allah ke ce a kunu hijaratan aw hadida, ba wai kashi da ƙasa za ku zama ba, ku zama baƙin ƙarfe ko ku zama duwatsu ko ku zama wani abu wanda hankali ba zai yadda abu ya zauto, sai na tashe ku bayan kun mutu.
قالوا أئذا كنا عظاما، بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Abinda mutanen daɗi suka faɗa kenan. Qalu ai za mitna wa kunna turaban wa izaman inna lamab'usun. A'a, abin mamaki, yanzu bayan mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa, a ce za a tashe mu zama sababbin mutane kamar da. Wannan magana wa zai iya karɓar wannan magana? Kai ido da kace ka gano ikon Allah, ka taɓa ganin an mutum ya mutu an tashe shi? Kai kunne da ka ji labarin, ka taɓa ganin mutum, ka ji labarin mutum ya mutu an tashe shi? Abinda tun da haka ake faɗi, za a mutu za a tashi, za a mutu, mun ga ana ta mutuwa, yaushe muka an tashi? Abinda suke faɗa kenan, kamar yadda kafiran da suke faɗa, haka kafirai yanzu ba suke faɗa.
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
قالوا إذا منا كنا ترابا وإذا منا لمبعوثون لقد وإنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. Suka ce ai cewa in an mutu za a tashi, in an mutu za a tashi, ai sha yi mana wannan alkawari, mun sha gaya musu matai hazal wadu in kuntum sadiqin. Wai alkawarin lokaci in an mutu za a tashi, yaushe ne za a yi abin ne? In ba ganin ku gaskiya ba, mu taba ji ba, mu taba ganin mun ga mutu, mu taba ganin an tashi ba. Ai a lahira ake tashi bayan an kare mutuwa, ba a duniya ne ake sake tashi ba. Ai zabit na kuna turaban wa idza majna la uzun laqad inna nahnu, hakika mu ɗin nan an riga an mana alkawari irin wannan, wa aba'una da iyayenmu tuntuni annabawa sun gaya musu haka, amma ba mu taɓa ganin abin ya faru ba. In haza, wannan abu bai zama ba illa sadiru lawwalina, sai kayan hira, kayan tatsuniya na mutan da suke rubutawa suna karanta mutane ana dariya. Wannan ba gaskiya ba ne, wai ya mutu ba a tashi, a'udhu billah.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Wai kuke ganin wuyar in an mutu za a tashi? Ina tambaye ku, wannan ƙasar gaba ɗayanta da abin da yake cikinta duka kayan wane ne? Dole za su ce na Allah ne, dole za su ce haka, ba wani amsa an ba wannan ba. Sai.